Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun dora sabon shiri za a sanar da ku. Mun gode. Sannan kada ku manta da yau 'yan uwa da abokanan arziki share.
To ta ina mai shan giya zaka ce wai yafi mai kwana yana sallah, mai wuni yana azumi? Wannan rashin adalci ne wannan. In zaka koda ƙungiyarka, ka koda ta, ka yabe ta, duk abin da zaka ce ka yaba, ka ce ma duk mala'iku ne yan ƙungiyar naka. Tunda haka aka ringa cewa lokacin da shugaba Buhari ya rasu, dan aljanna ne kawai kai tsaye ko? Ka san akwai asharatu mubashshirina na aljanna, to yanzu an samu na 11 wanda shi dole ma ka yarda shi ma dan aljanna ne. To shikenan. To Allah kuma sai ya tashi ita akan sallah. Da ya tashi magana sallah sai ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari. Ita kuwa sallah me take yi? Tana hani daga alfasha, tana hani daga abinki. To ya za a yi mai kwana sallah, mai wuni azumi, ka ce wai lalataccen ɗan ƙungiyarka wai ya fi mai kwana sallah yana wuni yana azumi? Ba inda Allah a Alƙur'ani za ka tadda izifi ɗaya ba tare da kaji an yi maganar sallah an yabe ta ba. Don sai ga mutane, wasu malamai sai ka ji suna maganganu marasa kan gado, ka rasa me ke damun, wai kowa so yake shi a ce shi ɗan ɓangare kaza ne. Akwai alama ma da mutum zai nuna shi alama kaza ta ɗan ɓangare kaza ne, da ga mai kaza ɗan ɓangare kaza ne. Kuma aka ga wasu malamai suna wani rashin adalci da zarbaɓi da rashin adalci na wuce gona da iri, sai ga mutum na gani dan naji wannan guda biyu adalci kenan. Naji malamin ɗariƙa da yake cewa duk inda ka ji an ce ya ayyuhal ladina amanu, to yan Tijaniya ne, ba wani mumini wanda ba ɗan Tijaniya ba. Malamin Tijaniya ne ya faɗi wannan, naji yana kuma nan da ran shi. Na kuma ji malami wanda yake ɗan salafiya, shi kuma yana magana cewa lalatacce na ɗan ahalus sunna, yana nufin lalataccen ko ɗan ahalus sunna, ɗan izala ko ɗan salafiya, yana nufin haka. Lalataccen wannan wanda ma'ana sai da ma ya faɗa ya ce ma'ana wanda yake shan giya yana tambelan shi misali, ya fi gyararren ɗan bid'a, wai ya fi gyararren ɗan ɗariƙa. Lalatacce mai shan giya wai ya fi mai kwana yana sallah, mai wuni yana azumi. Wannan wani irin zarbabi ne, wani irin rashin adalci ne. Ai wanda ke shan giya ba zai taɓa ma zama ahalus sunna ba, ba zai zama daidaitacce ba. Dan Allah abin da ya gaya mana kenan. Ita kanta kalmar ahalus sunna sai da manzan Allah ya bar duniya da shekara kusan 300 sannan aka fara amfani da ita. Ba wani magana wani ahali kaza ahali kaza, musulmi musulmi ne kawai. An gane Hausa? Allah maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, a ba wannan ba nake so na tuna, yas'alunaka anil khamri, suna tambaye ka ya Rasulullah akan giya, ya hukuncin giya yake, wal maisari, ya hukuncin kwado da caca irin waɗannan duka, da kwado da wane ne da chess ne da waye, duk irin waɗannan ya hukuncin su. Kul, Allah ya ce ya Rasulullah ka gaya wa mutane fihi ma ismun kabirun, akwai zunubi mai girman gaske a cikin shan giya. Ɗaya kenan ko? A can gaba wata aya sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, innamal hamru, haƙiƙa giya, wal maisar, da ita dai maisar din da muka yi magana, duk wani nau'i na caca ko na kibau ko na kaza duk ya shiga ciki. Haka Allah ya faɗa ko? Ya ce wal ansabi wal azlami, da ansab shi ma wani abu ne na nau'in gwada ko kuma sa'a akan abu. Za a yi tafiya gobe, to za a yi nasabin kaza, a bari a tafi, a bar ka a tafi. Haka nan azlam shi ma duk nau'i ne irin waɗannan. To Allah Maɗaukakin sarki ya ce haƙiƙa waɗannan da giyan da wannan ɗin gabaki ɗaya rijisun min amali shaiɗan, dauɗa ce daga aikin shaiɗan. Ta ina za a yi mai bin ahalus sunna ko kuma mai bin annabi ko kuma ahalus sunnan gaskiya ya zama yana aikin shaiɗan? Kuma a aikin shaiɗan ma fa Allah bai ce min amali shaiɗan ba, sai ce rijisun min amali shaiɗan, ƙazanta ce daga cikin aikin shaiɗan. Ma'ana aikin shaiɗan ɗin wannan ita ce lalatattan lalatattu. Allah ya ce inna ma yuridu shaytanu an yuqa bainakum al-adawata ko wal bagada. Haƙiƙa shaiɗan yana buri, ba abin da shaiɗan yake so wanda ya haifar muku da gaba da kiyayya. Shi yasa ya sai ka ji an ce wannan dan izala, wannan dan dariƙa, Wannan dan Shi'a, wannan dan Salafiya, wannan Qur'aniyun, wannan kaza, duk abin da shaidan yake so kenan. Abin da shaidan yake so kenan, wai saddukum an zikrillahi, kuma shaidan yana ƙoƙarin ya kautar da ku daga ambatan Allah. Sannan wa anis salati, kuma yana ƙoƙarin da giya ɗin nan ya hana ku yin sallah.